Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 20. A lokaci ɗaya tausayin wannan yarinyar ya mamaye zuciyar su Uwani. Uwani ta kama hannun yarinyar ta ce mata, "Ki haƙuri, iyayenki suna son ki, a tunaninsu ture ki birni ne zai rage musu wani raɗaɗin rashin da suke ciki. Amma haka za a yi miki aure ko ibada baki gama sani ba? Shin kin san ma idan aka gama ana yin wanka kuwa?" Yarinyar ta girgiza kai tana faɗin, "Na san dai sallah guda biyar ce a rana, amma ban san me ake faɗa a cikin sallar ba ma. Ina son na tambayi anti me take faɗa, nake ganin kamar tana motsa baki idan tana sallah. Amma da yake Ladidi da Laliya ta gargaɗe mu da kiyaye abin da babu ruwanmu, shi yasa ban taɓa tambayar ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda Uwani da Auta suka hau faɗi kenan. Auta jiki a sanye ta ce, "Kuma kin daɗe da fara fashin sallah?" Ganin yarinya bata gane ba yasa ta ce, "Ina nufin kin daɗe da fara ganin jinin jikinki?" Yarinya ta yi kai ta ce, "Eh, zan yi shekara 3 zuwa 4." Wani da Auta ne suka shiga yi mata bayanin yadda za ta dinga gyara jikinta don gudun kada ta dinga bari mutane na fahimtar halin da take ciki. Sannan Uwani ta ɗora da cewa, shi wannan wankan da muke magana a kai ba kamar yadda ake wankan soso da sabulu ba ne. Sunansa wankan haila janaba, kuma ya kasance kala biyu: akwai sufatul ijza, akwai kuma sufatul kamala. A wankan janaba ta siffarsa ta kamala, za ki tanadi ruwa mai tsarki, sai ki karkato da ruwanki, ki wanke hannunki sau uku. Ki kula, ba kina zuwa za ki tsumbula hannunki a cikin ruwan ba, sai kin wanke hannunki za ki sake ɗebo ruwan ki wanke al'aurarki tare da ƙudure niyyar irin wankan da za ki yi. Idan wankan haila ne za ki ƙudurta shi, idan janaba ko na biki ne duka za ki ƙudurce su niyyar su ɗaya. Bayan kin gama za ki ɗaura alwala irin wacce muka koya miki, amma ba za ki wanke ƙafa ba. Abu na gaba da za ki sai kan fato ruwa da hannunki, ki mummurza gashin kanki har sau uku, ki shakuɗa shi sosai yadda ko ina zai je, sai ki ɗibo ruwa ki wanke jikinki gaba ɗaya. Sannan sai kin fara wanke ɓangaren dama, idan kin gama da shi ki wanke na hagu, daga ƙarshe sai ki wanke ƙafarki, tunda idan baki manta ba mun ce miki alwalar da kike a farko ba za ki wanke ƙafa ba. Yarinyar ta jinjina kai cike da gamsuwa. Auta ta ɗora da cewa, "To kin ga wannan shine wankan janaba, ki riƙe bayanin sosai don babu sallah ga wanda ba shi da tsarki." Godiya sosai yarinyar ta yi musu. Cikin ƙarfin hali Auta ta buɗe akwatin Shukur ta zaro far guda uku ta ba yarinyar, ta sake jaddada mata muhimmancin tsaftace jiki a duk lokacin jinin haila. Sallah suka tayar, ita kuma yarinyar ta fice domin gyara jikinta, tana mamakin irin duhun jahilcin da ta dinga aikata a baya. Maganar gaskiya, iyaye da yawa sai sun tsaya a gaban Ubangiji. Ki duba ki ga yarinya kusan shekara 17 amma bata san yadda za ta aiwatar da ibada akan kanta ba. Auta ta yi maganar a lokacin da suka ƙarasa can receptions. Wani ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya dai kam da matsala. Abin takaicin ma wai wani can tsoho mai mata za ta aura. Kuma a ɓangaren iyayen aikin nata su ma suna da laifi wallahi. Yaro ko ba kai ka haife shi ba, at least ka ba shi ilimi ko iya na addini ne. Ki duba fa ki gani, sallah wannan bata gama sanin yadda ake yin ta ba, Allah ya kyauta." Wani ta ƙarasa magana tana tsaki. Kiran anti ne ya shigo tana tambayar jikin Shukura. Sannan ta ce Uwani ta kwatanto mata asibitin za ta ƙaraso, idan ya so sai su koma gida tare. Shukura na zaune ta fara jin ƙasan mararta da bayanta yana ci gaba da karta mata. Sannan hankali take jin ciwon na ƙaruwa. Lokaci ɗaya wani gumi ya shiga karyo mata. Jin zafin ciwon ya sa ta katse bidiyo call ɗin da suke da Salim, wacce suka shafe kusan awa guda suna hirar soyayya. A daidai wannan lokacin ne dakta ya shigo, sai da ya Shukura sannu sannan ya ƙarasa wurin ɗayar matar don ta galabaita sosai. Safar hannu ya sa ya duba matar sannan ya ce, "Sannu kin ji, kina gab da sauka insha Allah nan ba da jimawa ba." A walce matar ta ɗago shanyen idanunta ta ce, "Dokta, ni dai don Allah ka min CS ko na huta da wannan wahalar. Yanzu haka kina 8 cm fa, insha Allah nan ba da jimawa ba za ki iya sauka. Zan turo nurses yanzu idan na fita za su tsaya a kanki." Bata iya amsa masa ba don saboda zafin ciwo komai da kowa ma haushinsa take ji. Gaban gadon Shukura ya ƙarasa, a lokacin da ya tsaya ta jiƙe sharkaf da gumi. Gaman da aka lafta mata a wurin gyaran kai sai ya gangaro mata yake. Tun da ya ƙarasa ya cire safar hannunsa ya sauya wata take binsa da harara a fakaice. "Hajiya, kwanta zan duba ki." Shukura ta watsa masa harara ta ce, "Ka yi mini uwar me? An gaya maka ni ma shegiya ce da zan zauna wani ƙato ya gane tsiraici na?" Safar hannunsa Dr. Hussein ya zare ba tare da ya tanka mata ba. Ya saki murmushi sannan ya fice daga ɗakin. Yana fita Shukura ta bishi da harara ta ce, "Dan Allah dube shi kamar wani mutumin arziki, ashe ƙwallon ɗan iska ne."
Fitar dakta babu jima wani azababban ciwo ya baƙunci Shukura. Algalabaice ta fuske ɗan kwalin kanta haɗe da riban ɗin ta yi wurgi da shi. Cikin azaba fa ta dafe baya tana faɗin, "Ya hayya Qayyim, wash wayyo bayana zai ɓalle." Ana cikin haka sai kakar matar da suke ɗaki ɗaya da ita ta shigo. Da yake gadon Shukura daga bakin ƙofa yake, sai da ta yi wa Shukura sannu sannu ta ɗago jakar hannunta tana faɗin, "Halima, ga tofin nan na karɓo miki, maza ki ɗaga kanki ki shanye. Cikin iko Allah an ce kina sauke robar sai haihuwa." Dattijuwar na gama magana tana shirin ƙarasa gaban gadon jikar ta Shukura ta fusgo jakar da sauri. Cikin jin zafin ciwo ta murɗe murfin ta ɗaga ta kai tana ɗaɗɗaka. Da sauri dattijuwar ta warto jakar da tuni Shukura ta kusa shanye rabi. Ganin haka ya sa Shukura ta fashe da kuka, mara tana karta mata ta ce, "Iya, don Allah ki bar da shanye na haihu na huta." Dattijuwar ko ta kan Shukura bata bi ba, ta miƙa wa Halimatu ta ɗaga kai ta shanye. Nurses ne suka shigo, kuma a wannan lokacin ne jaririn Halimatu ya faɗo. Da sauri suka shiga hidimar gyara ta da jaririn da ta haifa. Ana cikin haka sai ga Dr. Hussein ya shiga. Shukura na ganin sa ta fusgo hannunsa har sai da ya kusa faɗuwa. Ta yi shame-shame a kan gado tana faɗin, "Don Allah so ka duba ni dakta. Ni ka cire min jaririn gaba ɗaya ma na huta." Dr. Hussein ya murmushi ya ce, "Hajiya, ainihin 'yan iska kawai nake duba, ke da bayar iska ba." Da sauri Shukura ta katse shi, "Wallahi Salim shi ne babban ɗan iska malam. Dan Allah dokta, dan Allah ka zo ka duba ni." Shukura ta ƙarasa magana tana fusge zanin jikinta. Dr. Hussein na duba ta ya ga ta kai 5 cm, don haka ya ce mata ta yi haƙuri, ita ma tana gab da haihuwa. Banda gyaɗa kai babu abin da take, suna haɗa ido da kakar Halima ta Shukura ta ce, "Iya, don Allah kada ki sake haihuwa. Wallahi haihuwa mutuwa ce." Dattijuwar ta ƙunshi dariyarta ta ce, "Yarinya, ni ko da tsofai tsofai me zai haɗa ni da haihuwa?" Rasa ido Shukura ta yi tana jin wani irin zum a ƙasan mararta. Sai da ta yarfe hannu sannan ta sake cewa, "Wa iya kisan ma me ake nufi da haihuwa? Wayyo marata." Dattijuwar ta ce, "Yar nan, ina zan san haihuwa tunda ta zo kan 'yan zamani." Ta yi magana tana sakin murmushi sannan ta fice daga cikin ɗakin. Kafin wani lokaci tuna an gyara Halimatu da ɗanta har an sauya mata ɗaki. Abin duniya 10 da 20 ya sake rufe Shukura. Ga nurses ɗin sun ƙara duba ta sun ce ta ɗan jira da sauran haihuwarta. Uwani ko tana gama kwatanta anti asibitin ta duba Auta ta ce, "Auta, mu leƙa mu ga halin da anti Shukura take ciki don." Auta ta katse ta da sauri, "A'a uwa ne, ke dai ke shiga, wallahi ba zan iya shiga laiburin ba, tsoro gare ni." Uwani ta miƙe ta nufi ɗakin da Shukuran take ciki. Tun daga bakin ƙofa ta fara jiyo ihu da salatin Shukura. Da sallama ta shiga ɗakin, tana shiga ta ci karo da ɗan kwalin Shukura a bakin ƙofa. Gashin kanta duk a hautsa ne ta zuru-zuru. Jiki a sanyi Uwani ta ce, "Anti Shukura, sannu kin ji?" Don yanayinta ba ƙaramin tausayi ya ba Uwani ba. "Uwani, ina Salim? Wai bebinki?" Uwani ta faɗa, ta kai ce ya sake rufe Shukura ta ce, "Ke da bebin na ci bantan ubanku. Wallahi ki je ki ce masa ido na idonsa sai dai wani ba shi ba." Wani dai da take cikin jimami sai da ta saki murmushi. Ganin haka ya harzuka Shukura ta ɗauki jakarta ta wurga mata. A guje Uwani ta fice tana dariya. Don abin na Shukura ba abin tausayi, abin kuma abin dariya. Tana tafi tana kiran wayar Jafar, kiran ya shigo mata baki ɗauke da sallama ta ɗauka. Bayan sun sake gaisa ya tambaye ta jikin Shukura. Uwani na shirin bashi amsa, daga bayanta ta ji alamun gudu da ihun Shukura tana faɗin, "Wayyo Allah na jama'a." A guje Uwani ta ƙara gaba don ta ɗauka wani abin ne ya koro Shukura daga ɗakin. Ganin gudun da Uwani da Shukura suke yasa wasu mata masu ciki biyu rufa musu baya da wani magidanci. Daga Salim sai kakar Halimatu su ma suka ɗiba a guje suka yi gaba. Jama'a kowa ya ta kansa, ga haihuwa nan, wayyo Allah na. Haihuwa ta kawo mini farmaki. A walce Shukura ta ƙarasa reception. A daidai wannan lokacin wani alhaji na tsaye, ta ƙarasa wurinsa ta kuci kuyo rigarsa ta ce, "Dakta, zo ka zaro min ɗan nan. Ko hannu ko ƙafarsa ko samu kai ka fusgo shi ko na huta." Da sauri mutumin na ya kawar da kansa a gefe. Ganin Shukura daga ita sai doguwar rigar atamfa, kai ba ɗan kwali sai pant ɗin da ta ɗora a kanta a madadin ɗan kwali. "Subhanallah, subhanallah, Hajiya, ni ba likita ba ne," alhajin ya furta cikin muryar ustazai. "Ƙarya kake, ba kai ne ka duba ni ɗazu ba? Wallahi mu je sai ka haife mana cikin nan ko kuma ka mayar mini da naƙudar." Wa iyazu billah, subhanallah. Ina nurses, ku zo ga mai lalurai. Ta yi dama dama da ni. Kuma subhanallah ta kasance ba muharraminta ba ne ni. A daidai wannan lokacin nurses suka garaso suka kama ta, suka fice da ita ɗakin da take, tana tafi tana ɗingisa ƙafa. Da sauri anti ta ƙarasa ɗakin Shukura, dan shigo ta babu jimawa ta hango an wuce da ita. "Hajiya, wace ce ke?" Ɗayar nurse ɗin ta tambayi anti. Anti na shirin magana Shukura ta ce, "Mahaifiyata ce." Don haka yasa suka ƙyale anti ta shiga.
Suka sake duba Shukura, wani lokacin har ta kai 8 cm. Bayan sun gama duba ta suka fita, Shukura ta fara ihu. "Shukura, ki dinga salati kina addu'a, kin ji? Insha Allah Allah zai raba ku lafiya." "Don Allah anti, kada ki haihu, wallahi ganin ido na yau na ga haihuwa na kawo min farmaki." Anti ta yi murmushi ta ce, "To shikenan Shukura, ba zan haihu ba." Shukura ta ja hannun anti ta ce, "Don Allah ki fisgo jaririn nan ko na huta anti. Wayo bayana, wayo marata. Ya Allah, kamar yadda cikin nan jikin Salim." Anti ta shiga kwabarta tana nusar da ita addu'o'in da ya dace ta yi. Lokaci ɗaya ciwon ya taso mata kwa gadan-gadan. Da sauri anti ta fita ta kira nurses ɗin. Shigar su babu ya Shukura ta haifo jaririyarta mai tsananin kama da Salim. Ba ɗauki lokaci ba nurses suka gyara Shukura da jaririyarta. Anti banda murmushi babu abin da take yi. Ta gura jaririyar ido cikin ranta tana harsashen nan da ɗan wani lokaci ita ma tana nan ɗauke da ɗanta ko ‘yarta. Da kanta ta fita ta nuna wasu uwa na jaririyar, sai a lokacin Salim ya ƙarasa. A daidai lokacin ne kuma Hajiyar Salim da yarsa Anti Khadija suka ƙarasu. Salim banda sakin murmushi babu abin da yake. Nan take suka shiga ɗaukan jaririyar hoto. Auta ta ɗauki waya ta kira mami ta sanar da ita. Tana shirin kiran daɗi, da sauri anti ta katse. "Auta, ba za ki riga ni isar da saƙon zuwan kishiya ba. Ni zan kira daɗi da kaina na sanar da shi." Wani ta saki murmushi sannan ta ce, "Ni ma bari na kira Nur na sanar da shi zuwa baby. Kai, bari ma na kira shi video call." Da yake a yanzu sunan da uwa nake kiran Jafar da shi, shi kuma yana kiranta da bakin tsiya ko ya ce mata Jidda. Dadi ba ƙaramin farin ciki ba, a ɓangare ɗaya ya jinjina mutunci da karamcin anti, duk irin zaman doya da manja da suke da mami. Hakan bai sa ta watsa jinin ta ƙasa ido ba. Nan take ya ce musu zai ƙaraso asibitin kafin ya kashe wayar yi wa anti tukuici mai tsoka. Kafin wani lokaci tuna labarin haihuwar Shukura ya watsu daga danginta har zuwa dangin Salim. Da yake Shukura an sha ruwan zafi, sai baccin wahala take ta sha. Saboda dare ya a lokacin da ta haihu, don haka likitocin suka ce sai da safe za su sallame ta don su ƙara ganin kyawun jikinta da jaririyarta. An ta ce ta kwana a wurinta, Auta da Uwani suka koma gida. Uwani ta girka abinci, Auta ta kawo su anti da ruwan zafi. Gabanin su Uwani za su fita daga asibitin ne kuma Madina ta ƙarasa, da yake ranar tana da lecture, sai bayan da aka yi haihuwar aka sanar da ita. Tun da Shukura ta ga irin ɗawainiyar da anti take yi da ita da jaririyarta, jikinta ya fara yin sanyi game da irin rashin mutuncin da ta dinga yi mata a baya. A daren ranar jaririyar kwana ta tana rigima, amma anti sai ta ce Shukura ta kwanta ta yi baccinta, bayan ta bata mama ta sha, ita ta ci gaba da kula da ita. Washe gari da sassafe sai ga mami ta dira asibitin. Ko da ta shiga ɗakin da Shukura take, sallama kaɗai ta yi wa anti, amma koya mai jiki bata ce ba. "Shukura, yanzu me yake damunki? Babu dai wani abu da kike buƙata? Don kin san wani abin dole sai uwa ce za ta yi maka shi." Mami ta furta a gadaranci. Anti ta ji zafin maganar, amma sai ta yi kamar bata fahimci zancen mamin ba. Ta danna wayar ta kira daɗi tana faɗin, "Ranka ya daɗe, na fa turo maka hoton amaryanmu na good morning. Ni sai da na turo maka ma na ce, anya wankanta ba zai ƙwace mana kai ba?" Anti ta ƙarasa magana tana ajiye jaririya akan cinyar mami, ta fita ta ba su wuri. Ta yi haka ne domin kada mami ta lura magana ta ce ta bata haushi har ta fita. Shukura ta ce, "Mami, gaskiya abin da kike bai kamata ba. Matan nan mene bata yi min ba? Tun fa jiya take wurin nan, ko motsi ne sai ta ce ko akwai abin da nake buƙata. Kuma idan ina so nan take za ta yi min, yanzu kuma ki zo ki faɗi haka? Ni wallahi yanzu ma kunya da nake ji akan abubuwan da ne mata a baya. Wallahi na fahimci mutuniyar kirki ce." "Ke dalla rufe mana baki," mami ta katse Shukura zafafe. "Aikin haihu yanzu gani kike matsayin mu ɗaya, dole ki faɗa min abin da ranki yake so. Sa kare sha sha sha. Maƙiyin ka dama yana sauyawa ne banda haukanki." Shiru Shukura ta yi ta tura baki gaba tana jin babu daɗi akan abin da mahaifiyarta take faɗa. Ko da aka sallame su zuwa gida, anti bata fasa duk wani abin kyautata da take wa Shukura ba, don hatta wanka ita take mata, duk da ba wankan ganye ne ba, saboda likitoci sun ce kada ta yi da shi don yana iya kawo hawan jini. Da yake a wannan lokacin Safina ta dawo daga Hindiya, haka ta haɗo wa Shukura kayan barka akwati guda, kayan jaririya kala-kala. Kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da an watsa dukiya a ciki. A haka lokaci ya ci gaba da gangarawa har aka yi suna, yayin da yarinya ta ci sunan Hajiyan Salima, wato Nawara. Kwanan Shukura 10 cif daɗi ya ce ta koma ɗakinta. A cikin danginta ne mami ta samo wacce za ta ci gaba da zama da Shukura a gidanta. Bayan da aka yi suna ne ita kuma Anti Laula ya saka ta a gaba. Har ya zama na duk ranar girkinta sai dai Auta da uwa na su yi abinci. Saboda wani lokacin da ta ji kamshin girkin za ta fara kwara amai. Tana Auta da uwa na suka ramfo anti. Sai dai Auta na son sanar da mami tana tsoron faɗanta, saboda haka ta ja bakinta ta kulle.
Sannan a hankali Mami ta fahimci halin da take ciki. A lokacin hankalin Mami ba ƙaramin tashi ba. Ita dai ciwon kanta alwashi ta ba za ta taɓa zuwa wurin wani malami ta kai kukanta ba. Amma duk hanyar da za ta bi cikin makirci da tugu ta ƙudurta a ranta sai ta bi ta salwantar da jikin anti. Gine-ginen da Daɗi ya sa ake wa Jafar ba ƙaramin nisa ya ba. Duk wata sai ya turo da kuɗi domin a ci gaba da aiki. Sai dai shi a tsammaninsa wurin zaman mace ɗaya ne. Amma tun asalin fitar da foundation ɗin Daɗi ya sa aka fitar da tsarin zaman mutum biyu. Hatta Mami bata san da wannan tsarin ba. Abu ɗaya Mami ta dage a kansa shine haɗa kayan laifin Safna dai. Don ta yi laifi na bajinta, don har wani filin da ta sayar ta haɗa ta sayo wasu danƙara danƙaran lesuna. Su uwa na hada-hada suka shiga ta saukar Alkur'ani da za su tare da Kandi, sai dai tazarar kwana 2 a tsakani. Ranar Laraba suka yi Kandi, yayin da suka yi bikin saukar ranar Juma'a. Ɗalibai da yawa ne suka yi sauka, aka raba musu kyaututtuka gwanin burgewa. Duk wanda ya halarci taron sai da su uwa suka burge shi. Bayan wani lokaci kowa ya watse, suka wuce gida aka shiga gudanar da walima. Auta da uwa na tamkar tagwaye haka suka yi anko, aka yi musu kwalliya gwanin burgewa. Saboda wanda bai san su ba idan ya gan su zai tsammanin ciki ɗaya suka fito. Domin ta ɓangaren kamanni suna yanayi sakamakon uwa na fusgar kama da Daɗi. Kuma dama mahaifinta Baba Inusa da Daɗi duk sun fi kama a cikin 'ya'yan Dada. Maryama mahaifiyar Uwani ta kanas ta sa aka kawo Uwani da Auta tinkiya da rago a cikin awakin da take kiwo. A lokacin da Daɗi ya gani ya ji daɗi, amma sai ya ce da ta ba su koda tinkiya ce a yanka musu, ai sadaka ba sai ta haɗa da rago ba, amma ta ce dama can ta ƙudurci haka a ranta. Ta shiga wa Daɗi godiya bisa jajircewar da ya akan tarbiyyar da ilimin da ya ba Uwani. Sai da Daɗi ya gama sauraron ta ya ce, Maryama, ki daina min godiya mana, domin duk abin da na yi wa Uwani kaina na yi wa. Alhaji kan Umaru, na tabbata yau ko ni na mutu na bar masa iyalina ba za su yi kukan rashi na ba. Allah ya gafarta masa, halinsa na gari ya bi shi. Wani abu ta ji ya tsarga mata musamman da ta tuna kyakkyawan halaye da ɗabi'unsa. Idanunta suka cigo da ƙwalla jiki a sanye ta ce, amin ya rabi yaya. Allah ya ƙara girma, ya shirya zuriya. Daɗi ya amsa da amin. Lokacin da su Uwani suka yi Kandi cikin anti kusan watansa 8. A wani lokacin kuma Jafar saura wata ɗaya da Najeriya. Bayan kwana 2 da Kandi ɗinsu ne kuma Dr. Bilal ya turo manyansa aka saka ranar aurensa da Auta shekara ɗaya. Ita kuma Madina an kawo kuɗi amma ba tsayar da rana ba saboda saurayinta gini yake, sai ya kammala za a tsayar da lokacin biki. Tun da Jafar ya faɗi lokacin dawowarsa, Uwani take lissafi zuciyar ta fes, don idan ta ce ba ta kewarsa ba ta yi ƙarya. Haka kawai idan ta zauna ta tuno irin faɗan da suke yi da cin zalin da yake mata, sai ta saki murmushi. A ɓangaren Safina ma zuciyar ta fes don ta san Jafar yana dawowa za a ɗebi kwanaki a sha bikinsu. Ita kanta Mami burin da take ci kenan. Sai dai Uwani da ta tuna maganar auren Jafar sai ta ji duk jikinta ya sanyi, musamman da ta tuna kalamansa na baya da yake faɗa mata cewar Safina ita ce zaɓinsa. Tun satin da Jafar zai dawo, Anta ta fara yi Uwani dafe-dafe da tsime-tsime kala-kala. Ranar da Anta ta saka ta a ɗaki ta bata wani dafaffen tsimi kurɓa ɗaya ta ce, Anti ni fa wannan abubuwan wallahi ba wani amfani da za su min, kawai dama baki kashe kuɗin ki ba. Riƙe da baki Anti ke kallon Uwani don ta san a wannan lokacin da Uwani ta gama mallakar hankalin kanta. Me yasa kika ce haka? Ko sakarshin naki zaki mini? Anti ta tambaye ta tana haɗa fuska. To Anti ni fa babu wani abu da ya taɓa haɗa mu. Da sauri Anti ta zaro ido waje ta ɗora kofin a kan madubi tana salati, Uwani, ki ga min gaskiya, ba na son shashancin banza. A kunyaci Uwani ta ce, Allah ne fa da gaske nake. Jinjina kai Anti ta sannan ta miƙa mata kofin ta ce, maza ki shanye shi to, ki bani kofin anjima za mu zauna da ke. Dan na lura Uwa ne sai na cire fuskar anti na ajiye a gefe ne miki lakca mai zaman kanta sannan zaki da daidai. Uwani ta fara shan tsumin tana yatsuna fuska don ko kaɗan bata ji daɗin sa ba. Kusan kullum da dabarun da anti ke koya Uwani na sace zuciyar miji. Tun Uwani na jin nauyin anti har ta ware, wani abin ma take yi mata tambaya idan bata gane ba. Ana saura kwana 3 Jafar zai da aka yi wa wani gyaran jiki, dilka da halawa. Washe gari aka yi mata lalle da gyaran gashi. Auta banda tsokana ta babu abin da take. Mami kuwa zuciyarta a cunkushe take ganin yadda Uwani ta sauya ta yi wani shar tamkar sabuwar amarya. A ranar da Jafar sai da hatta anti sai da ta taya Uwani tsara masa abinci. Bayan soye-soye har da abin da ya danganci gashi a oven, wani tsale lalle shi Uwani ta saka doguwar riga. Ta naɗa ɗaurin ɗan kwali sai ga ta fito tamkar a sace ta. Malama, wannan wankan a rage shi don wallahi kada ki sumar min da ɗan uwa. Auta ta raɗa mata a kunne, Uwani ta fara da ido ta ce, yarinya, a yau sai dai ki rantsa idonki dan kada su ƙone ƙurmus, kin san dai shekara guda.
Har da rabi ba banza ba. Kalaman Uwani suka makale sakamakon jin hon ɗin motar Daɗi. Bari mu ja gefe muga kallon masoya inye yau ango ya dawo. Auta ta faɗa cikin sigar tsokana. Wani sai murmushi take a ɓangare ɗaya, wata iriyar kunya Jafa take ji na lallaɓe ta. Tana daga barandar ɗakin anti ta hango fitowarsa daga cikin mota. Wani irin kurjini ya mata. Ya ƙara haske sosai da ‘'yar ƙiba kaɗan. Ga wani saje da ya tara ba ƙaramin burge ta yi ba. Tana yawan mamaki idan ya turo mata hotuna ko idan suna bidiyo call na yadda ya sauya. Sai a fili ta sake tabbatar da hakan. Idan kin gama leƙen malama ki fito, habibinki yana babban falo. Anti ta faɗa tana dafa kafaɗar Uwani. Kunya ce ta kama Uwani, a ɗan kunya ce ta ce, "Wallahi anti, kunyarsa nake ji." Sakin baki anti ta ce, "Sai ka ce wacce za a kai ɗakin miji yau? Uwani, wallahi kika sake kika zubar da huɗubar da na yi miki sai ranki ya ɓaci." Uwani ta yi murmushi, anti na gaba, Uwani na biye da ita a baya, suka nufi falon. To masu sauraro, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Za mu ga yadda wannan taku zai kasance. Lokaci ya yi fa da za a fara gudanar da sassafar soyayya. Lokaci kuma ya yi da aka zo kan gaba da za a yi wa wani kishiya da kuma ta mallaki hankalin kanta. Da naƙalcin lakcoci daga gurin anti. Lakcoci kuma na zaman aure da kisan riƙe mace. Mu dakata mu ji me zai faru a gaba, wato a cikin kashi na 21 kenan. Mu je zuwa. Bisalam.